Eh, turƙash, a yanzu dai haka wato Rabe da Ilu fa sun tama domin su canza sana'a, sai dai kuma sun riga da sun je sun siyo wato shanu. Bayan sun kawo kasuwa, sai suka fahimci cewa fa wannan shanu ma sun riga da sun siyo su da tsada, sanadiyar faɗuwa ake ta basu wato a wannan shanu. Kuma sun samu wato wani mutum da ya musu tayin kirki sosai da sosai, duk da dai suna ganin cewa wato wannan mutumin ya ba su faɗuwa. So amma bayan sun riga da sun kai wato wasu masu siyan wannan shanu, a nan ne suka tabbatar da cewa ashe fa wancan mutumin ma ya yi musu wato tayin kirki sosai. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe sai da suka dawo wajensa suka zo suka sayar mai da wa'annan kayayyaki. Sai dai fa a ƙarshe wato Ilu da Rabe sun yi shawara kan cewa fa kamar wannan sana'a ba za ta karɓe su ba, ya kamata su canza sana'a, duba da ganin cewa gashi asara suke ta yi. To wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ma suka je suka sayar da motar su. Mun san da cewa damar motar su saura guda ɗaya wanda take suke hawa, kuma daga ƙarshe a yanzu dai haka sun riga da sun je sun sayar da ita, kuma fa sun fara wato kashe kuɗin su. Sun tafka babban asara ne a baya tun daga lokacin da suka je wato suka karɓi maganin bindigan nan, wato aka damfare su. Sun je sun karɓi maganin bindiga, sannan sun biya kuɗaɗen da suka kai kimanin miliyan 15 ba tare da wato maganin bindigan yana yi ba. Wannan shi dalilin da yasa suka je suka samu wato wani Alhaji mai kuɗi, sannan ya musu alƙawarin cewa idan har wato wannan magani fa yayi, lalle babu shakka zai siya wato kimanin miliyan 65. Wannan shi dalilin da yasa suka yi farin ciki, sannan kuma suka ji daɗi sosai da sosai. Sai dai kuma a daidai lokacin da aka zo wato aka gwada harba wannan bindiga, sai aka tarar da cewa ta harbu, sannan kuma bullet ya fita, haka zalika ma wannan bindiga ta yi hayaƙi. Shi kuma wanda ya ba su wannan maganin bindiga ya yi musu alƙawarin cewa fa bindigan ma ko hayaƙi ba za ta yi ba. Sai dai da ƙarshe abin da ya faru shine bayan sun koma gidan wato wannan mutumin ba su tarar da shi ba. Wannan shi dalilin da yasa suka ta tambaya a unguwar kan cewa ina mai wannan gida, sannan aka tabbatar musu da cewa fa wannan gida wato gidan nan ya jima a haka ba kowa a ciki, ya kai wajen kimanin shekara 5 a haka ba kowa. Maybe wannan madamfari ya yi amfani ne kawai da wannan gida wajen ganin cewa a wannan zai tsaya a matsayin gidansa, sannan kuma zai damfari wato su Rabe da Ilu. Bayan ya damfare su kuma kawai zai yi warewarsa ya yi tafiyansa. Duk da dai sun kama wato wani yaro a wannan gida, sannan kuma sun riƙe shi kan cewa ai mahaifinsa ne wanda ya damfare su. Sannan daga ƙarshe sun fahimci cewa ba mahaifinsa ba ne, domin wannan yaro ma ba wai a nan haka yake ba, kawai dai hanya ce ta biyo da shi. Kuma a nan take ne wasu mutanen suke ganin cewa kamar fa Rabe da Ilu ɓarayin mutane ne, sun zo ne domin su saci wani. Duk da dai sun tafi, sai da wasu suka bi su a baya sanadiyar fa kar Rabe da Ilu satan musu wato wasu 'ya'yansu a wannan unguwa. So Saude ne ta riga ta girgiza tun lokacin da ta ga wato bidiyon da shi mijinta Ilu yake wa Aliya dariya. Dolen doliya wato a Ilu fa wa Aliya dariya, duba da ganin cewa shi karan kansa Ilu ya bayyana cewa da a ce tun a baya suna tare da ita ne, da tuni fa sun yi arziki. Lalle babu shakka abokiyar wato neman arziki ne. Akwai daidai lokacin da wato ita Aliya ta zaunar da Ilu kan cewa ya gaya mata gaskiya kawai, idan har baya son ta kawai gwanda ya gaya mata, so insha Allah ita kuma za ta haƙura da shi, za ta je ta ci gaba da sabgoginta. A yadda wato Ilu ya bayyana mata kan cewa fa maganar gaskiya babu wato wani ɗa namiji da zai ganta ya ce ba ta yi mai ba, sannan kuma ya ce baya son aurenta, haka zalika ya ce ba ta da kyau. Amma saboda haka wani shi dalilin da ya sa wato ta bashi time, ta bashi lokaci kan cewa din ya je ya ɗan yi tunani, idan har ya yi tunani duk abin da ake ciki ya dawo ya bayyana mata. So abin da ya faru, wannan miliyan 15 ɗin wato da ta ba su aka je aka damfare su, ashe a ratayi ta ba su, ba asalin wannan kuɗin nasu da wato ta bayar ba ne, ko kuma in ce suka bayar a siyo sola su fara kasuwanci. Ashe ba shi ba ne, an riga da an siyo wannan sola, sannan kuma sun samu riba, massive riba sosai da sosai. So abin da Aliya ta yi shine ta je ta siya musu wato gidan gonan da suka je suka yi ciniki da kuɗin wato riban da suka ci a wannan sola. Ta je ta siya musu wato gidan gonan da suka yi ciniki, sannan kuma a yanzu haka wato akwai kimanin riban miliyan 4 nasu a hannunta. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da ta zo ta tura a je a kira mata wato Ilu. Sai dai a daidai lokacin da aka shiga za a kira Ilu, Ilu fa ya nuna kamar ba zai zo ba sanadiyar wato halin da ya shiga ciki. Wannan shi dalilin da yasa ya nuna cewa kamar fa ba zai je kiran nata ba. Sai dai daga ƙarshe ya fito ya je, sannan a nan take ta kama gaba ɗaya bayyana mai abin da ya faru. Sai dai daga jin wannan magana, sanadiyar wato halin da su Rabe da Ilu suka shiga na damuwa da kuma kan cewa yanzu kuɗin hannunsu ya ƙare, ba su da kuɗi a hannu. Wannan shi dalilin da yasa ya ji daɗin wannan magana. Sannan kai daga ƙarshe ma sai da ya ce, "Aliya, I love you." Duk da dai bai iya faɗa ba, amma sai da ya ƙara tambaya ta kan cewa ya ake faɗa, kuma ta gaya mai. Sannan nan take fa ya buɗe baki ya ce mata, "Aliya, I love you." So bai yi wata wata ba, wannan shi dalilin da yasa ya koma cikin gida domin ya gaya wato Rabe abin da yake faruwa, kuma yana tafiya yana ta yin shouting a kan cewa, "Aliya, I love you." Kuma ita karan kanta ta ji farin ciki sosai da sosai da jin wannan kalma daga bakinsa, duba da ganin cewa tun a Gombe da suka haɗu ta ji cewa ta fara son wato shi Ilu, kawai dai ta kasa bayyana mai ne. Sannan kuma ta yi tunanin cewa shi ma ya so ta.
Maybe a kuma shi ne zai ma fara bayyana mata, sai dai kuma daga ƙarshe ba hakan ba ne ya faru, domin fa shi bai fara bayyana mata ba. Kuma duk lokacin da ta zo mai da hirar soyayya, sai mu ga cewa shi yana nuna mata kamar ma fa baya ji, kamar ba saurara ta yake ba, sai ya kama nuna mata kamar fa ya fifita kuɗi ne fa fiye da komai. Wannan shi dalilin da yasa a wannan gaba kuma sanadiyar wato ta taimake su sosai da sosai akan hanyar wato neman arzikin nasu, ya nuna cewa ya aminta da ita, sannan zai aure ta, sannan yana santa. Duk da dai ma ya riga da ya ga wato iyayensa abin da yake faruwa, sannan kuma su karan kansu sun amince. So amma kuma akwai wani magana guda ɗaya da wato a Aliya da kuma Ilu suka yi kan cewa idan har ya aure ta, ina za ta zauna, duba da ganin cewa shi a ƙauyen Tunga yake, kuma fa ƙauyen Tunga nan ne gida, domin duk wani waje da ya zauna sai ya bar wannan waje, duba da ganin cewa su fa wato arzikin su suke bi. Wannan shi dalilin da yasa ba sa iya zama a waje ko sun je. Sannan kuma Aliya ta ce mai wannan ba matsala ba ne, kawai dai ya amince, amincewarsa take fata. Idan har ya amince, so gaba ɗaya wayannan abubuwa ba za su zama matsala fa. So a yanzu dai hakan me kuke tunani, duba da ganin cewa Salma ta ƙara fa a amincewa da Sanda, kuma a yanzu haka nema ake a sa ranar auren su? Me makomar wato a Rabe a yanzu haka, shi da ya kasance masoyinta kuma yake matuƙar santa? Duk da dai ita tana ganin cewa wato iyayen Rabe su ne wanda suka ja mai. So amma dai ko ma dai mene, daga baya za ta fahimci gaskiya. A nan muka zo ƙarshen wani bidiyo. Idan har bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar nan ta like. Thanks.